Soyayya da daɗi, mai suna ka zo gona, ruhi kai yake nema. Na baka nau sirrin, kai ma ka ban naka, sahuna ka zan yi hidima. Da kai za na rayu, aboki na rayuwata, a so bani rama. Na saka kalbina, kai ne muradina. Farin ciki na kai ne sanadi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Hurayya, wallafar Aisha Ɗan Sabo, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Mun tsaya ne a inda muka ji Aliyu bai fito ba sai la'asar, bayan ya yi wanka ya sauya kaya. Sun gabatar da sallah, Boys Quarters ya nufa domin duba abin da ke faruwa. Mai gadinsa Baba Buzu ne matarsa ke zama a ciki. Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Bayan ya fito daga gurin, garden ya nufa, inda ya saba zama ya huta lokuta da dama idan yana gida. Guri ne mai cike da ni'ima da sa nishaɗi sosan gaske. Ƙarfe 6 na yamma ya bar gurin, lokacin ya tabbatar Sama ta sami awanni 2 da shigowa gida kenan. Kasancewar 4 take tasowa aiki. A falo ya same ta tana zaune, gefenta ƙaramin bowl ne mai ɗauke da fruit salad. Tana sha a hankali, da alamu har wanka ta sauya, domin ƙamshi ne mai daɗi ya gauraye inda take. Tana sanye cikin dogon vest wanda tsayinsa idan ta miƙe zai sauka gwiwanta. Kanta da ya sha ƙananun kalba, tsayinsa har ya sauka kafaɗunta. Ƙamshinsa ne kawai ya tabbatar mata da shigowansa. Hakan ya sa ta sauke manyan idanuwanta a kansa. Kafin ta miƙe ta isa gare sa tana faɗin, "My darling, na yi zaton ka fita ne, na ga shashinka a rufe." Ta kai ƙarshen magana tana mai kai masa kiss a kumatu. Ba yabo ba fallasa ya dube ta yana faɗin, "Agogo sarkin aiki, har an dawo manyan 'yan bokon garin Gombe." Ya ƙare magana yana sanya ƙwayan idonsa cikin nata. Sauke nata idon ta tare da yin lamo a ƙirjinsa. Tana masifar son Aliyu. Hannunta ya riƙe tare da murza yatsunta, cikin sake ƙasa da murya yake faɗin, "Wifey, baki ji me nace ba ne?" "Na ji Aliyu, amma bani da abin cewa dan na san magana ne kake faɗa min." Sama ta faɗa haka tana zare jikinta daga nasa. Shi ma bai sake bi ta kanta ba, ya wuce zuwa part ɗin nasa. Yana jin Sama ta taɓo sa sosai, yana buƙatar kasancewa da ita. A bedroom ɗinsa ya yi masauki yana amsa kiran wayar abokinsa Irshad. Tare suka taso tun ƙuruciyarsu har kuma yanzu suna tare, babu abin da ya sauya na amincin da ke tsakaninsu. Sama ce ta shigo part ɗin nasa, tun daga falon ta fahimci sam Rebecca ba ta yi komai a part ɗin Aliyun ba. Jakunkunan da ya shaida mata mallakinta ne ya sake tabbatar da hakan. A maimakon ta nufi bedroom ɗin nasa kai tsaye, sai ta juya domin kiran Rebecca ta dalilin rashin gyaran shashin Aliyu. Rebecca ne ta bada tabbacin ta zo daga part ɗin rufe shine dalili. "Biyo ni," abin da Sama ta faɗi kenan cikin nuna isa har zuwa falon Aliyu. Jakunkunan kayan ta bata umarnin kwashewa zuwa shashinta. Ana haka Aliyu ya fito. Wannan karan ya cire kaya zuwa singlet da three-quarter. Rebecca ya duba yana faɗin, "Daga kin gama kai mata kayan, ki yi tafiyan ki, kar ki sake dawowa nan, right?" "To yallaɓai," ta furta tana mai dukar da kanta ƙasa. Yayin da Sama cikin tsananin mamaki take duban Aliyu, wanda ya juya zuwa bedroom ɗin nasa, ita ma ta rufa mishi baya. Kusan a tare suka yi mazauni a bakin bed ɗin. Jikinta har rawa yake, ta kai hannu ta kamo sa tana faɗin, "Lafiya Aliyu, me Rebecca ta yi ne? Ta shaida min ɗazu ta zo gyaran shashin nan ta tadda a rufe. Ina fatan ba wani laifin ta yi ma ba, darling." Damƙe hannunta ya bayan ya sanya idanuwansa cikin nata yake faɗin, "Babu abin da ta yi min Samha, illa na gaji da rashin sirri. A ce ‘'yar aiki na ita ce za ta rinƙa shigowa har ɗakin barci na tana gyarawa. Samha, na gaji. Na zo iya wuya, daga yau na rufe wannan babin. Ba ni ƙaunar sake jin ko ganin wata banza ta zo ɓangare na idan har ba ni ne na buƙaci hakan ba. A matsayinki ta matata, idan har ba za ki samu lokacin gyara min muhalli da kanki ba, ki bar shi Samha. In ya so ni da kaina sai na rinƙa gyarawa duk weekend idan na zo. Tunda har yau ni ban yi cancanta da matsayin da za ki iya ware lokutanki don yi min hidima ba. Sai abin da hadimanki suka yi."
Don haka gyaran ki na fi buƙata, ba nasu ba Samha. Ya ƙare magana yana sake tsare ta da manyan idanuwansa. Samha ta dube sa tana faɗin, "Amma Aliyu, na ga da ka san da ni ɗin kake bari suna yi, me yasa sai yanzu ne ka san da hakan? Na fa lura ana son a shiga tsakanina da kai, Aliyu." "Look Samha, kar ki min zancen banza," Aliyu ya faɗa a fusace. Kafin ya ci gaba da faɗin, "Uban wa kike nufin zai shiga tsakanina da ke, Samha? Babu wanda ya yi yunƙurin hakan illa ni, Aliyu. Na gaji da rashin gatan da nake samu daga gare ki. Wai sai yaushe ne zaki fara kishi a kaina? Samha, baki damu da duk abin da zai faranta raina ba sam. Rashin kishin miji ke sa mace ta sallama ragamar kula da shi ga hadimansa, Samha. Sam idan har ba a shimfiɗa ba, ban san in samu tarairaya da cikakkiyar kulawa daga gare ki ba, Samha. Ki sani ni Aliyu ina buƙatar kulawanki a kowane fanni da ya shafi rayuwata, ba wai a shimfiɗar aure ba kawai, Samha." Sakin hannunta ya koma ya kwanta tare da lumshe idanuwansa. Baya buƙatar yawaita ƙorafi domin yadda yake jin zuciyarsa na ɗaukan zafi. Ita kuma bin sa ta sanya kanta a ƙirjinsa tana faɗin, "Sorry Aliyu, zan yi ƙoƙari in gyara." "To shikenan." Bai yi magana ba illa ƙoƙarin ture ta da yake daga jikinsa. Amma sam sai ta sake shigewa jikinsa. Samha ta san kansa sosai. Kafin wani lokaci ta ja ra'ayinsa sun faɗa wata duniya na faranta ran junansu. Sosai ta bashi kanta suka faranta ran juna tare da kawar da fushinta da ke cin ransa. Bayan lafawa komai ne suka faɗa bathroom ɗin tare domin kimtsa kansu. Samha ta ƙoƙarta ta gyara komi domin faranta ransa. Har ya fita sallar magariba ya bar tana faman haɗa gumi kamar wacce take gyaran duniya. Washe gari sam Aliyu bai zauna ba, yini yayi yana ziyara a garin na Gombe. Shine har masarautar Gombe gaida sarki wanda yake aminin mahaifinsa kafin ya rasu. Sai yamma lis misalin 4 ya koma gida. Kai tsaye fat ɗin nasa ya nufa, yayi wanka ya sauya kaya. Yana shirin ficewa zuwa shashin Hajiya, Samha na shigowa. Tun daga nesa take hango shigan da Aliyu yayi. Yana sanye cikin navy blue shirt da baƙin wando, yayi kyau tamkar saurayi ɗan shekara 25. Wani sonsa ke sake fisganta. Tabbas ita ɗin mai sa'a ce da ta mallaki Aliyu a matsayin miji. Da wannan tunanin ta ƙaraso gare shi, fuskanta ɗauke da murmushi. Shi ma murmushin ya maida mata yana faɗin, "Ma'aikata, sai yanzu kika shigo 'yan mata." Dariya tai kaɗan kafin ta sa kanta a kafaɗunsa tana faɗin, "Aliyu, yau kuma ni ce na zama hakan?" Hannunta ya riƙo yana faɗin, "Yes, ko baki dubi shigan da ke jikinki ba ne, Samha, wanda ya fi dacewa a ce budurwa take yin sa ta fita ba matar aure ba. Wai yaushe ne zaki ji magana ta, Samha? Na sha faɗa miki bani son irin wannan shigan da kike, kina fita da ƙaramin mayafi ko? Ko da yake ban da darajar da zaki ji magana ta." Ya ƙare magana yana sakin hannuwanta ya nufi shashin Hajiya. Kamar ta wuce abinta sai kuma ta bi shi domin gaida Hajiya, wanda rabonta da ta shiga zai yi kimanin sati 2. Zaune ta same su tamkar Aliyu zai shige jikin Hajiya. Sallamanta ya sa Hajiya Maryama faɗaɗa murmushinta tana faɗin, "Samha ke ce? Har an dawo aikin kenan." A daƙile ta gaida ta ba tare da ta bi ta kan maganan Hajiyan ba. Duk Aliyu na kula da yanayinta, hakan kuma ya sosa ransa. Shiru ya ratsa na lokaci kaɗan kafin Hajiya ta katse shirin da faɗin, "Aliyu, wai ya ake ciki maganar zuwa Dukkun gobe? Na ji baka sake cewa komai ba." Aliyu ya kai dubansa kanta yana faɗin, "Maganar na nan Hajiya, na sa an kammala komi na tsaraba kamar yadda aka saba." Miƙewa Samha tai tana faɗin, "Na barki lafiya Hajiya. Aliyu, sai ka shigo." Daga haka ta fice abinta tana jin haushin wai har da Aliyu ne za a je wani dukku. Iya ce ta fito da dambu wanda ta gama yi ma Hajiyan, sai ƙamshi ke tashi. Ta dire a gaban suna faɗin, "Hajiya, dambu ya sauka." Wani ƙamshi ne ya bugi hancin Aliyu. Take ji yana son cin dambun, hakan ya saka shi duban Iya na faɗin, "To ai Iya, ni ma sai a zubo mun." Murmushi Iya ce tana faɗin, "An gama ranka ya daɗe, bari a zubo maka." Hajiya ta furta, "Bar shi mu fara cin wannan, in ya so sai ki ƙara daga baya." Hakan aka yi, tare suka ci. Aliyu na ta santinsa, shi ya fara zara hannu alamun ya ƙoshi. Ya bar Hajiya na ci gaba da cin abinci. Sai da aka kirayi sallah sannan ya bar part ɗin zuwa masallaci. Bayan an idar ma sai da ya saurari karatu har aka yi isha sannan ya shiga shashinsa. A ƙoshe yake, baya buƙatar sake cin abu mai nauyi sam, banda lemon coconut da potato balls babu abin da yake son ci. Hakan ya sa shi ya ɗaga waya ya kira Samha domin nata yake son ci, don ta ƙware a iya yin sa sosai. Sai dai sam bata damu da yi masa ba in ba an kai ruwa rana ba.
Ta fi son komai ta ba da umarnin ai masa. Bugu biyu ta ɗaga tana faɗin, "Darling, ka shigo ne? Zuwa na biyu ban ganka ba." Ta ƙare magana tana narke murya. "Sama, ki zo yanzu please." Hakanan kawai Aliyu ya faɗi. Ya kashe wayansa yana rage kayan jikinsa. Ko minti 5 ba a rufe ba Sama ta shigo falon nasa. Kallonta yake yi sama da ƙasa. Shiganta ya burge sa matuƙa. Tana sanye da mini skirt da wata iriyar top mai hannun spaghetti. Wuyan rigan a buɗe yake. Hakan ya ba ƙirjinta daman fitowa. Kujeran da ya kai ta zauna jikinsu na gugan juna. Aliyu ne ya saurin janyo ta gaba ɗaya yana kissing ɗin ƙirjinta. Tare da lumshe idanu yana shaƙar ƙamshinta. Murya can ƙasa ya kai bakinsa saitin kunnenta. Yana faɗin, "Yeah Wafi, you look so sexy." Sake lafe uwa ta a jikinsa har sai da ya gama abin da yake so kafin ya sassauta riƙon da ya mata. Yana sanya ƙwayan idonsa cikin nata yake faɗin, "Samha, ina buƙatar potato balls da coconut juice. Ina fatan zan samu ba tare da an ɓata min rai ba har abin ya fice a kaina ba." Ya kai ƙarshen magana yana sake tsare ta da manyan idanuwansa. Baki ta buɗe tana faɗin, "Kar ka damu darling, yayan Samuel zai sarrafa ya kawo." Look Samha, da na ambaci son amin na kira sunan Samuel ne? Yayi tambaya yana sake shigar da idanuwansa cikin nata tare da damƙe fuska alamun sam bai son wasa. To amma bai bari ta ƙarasa ba ya furta, "Kin ga Samha, idan ba za ki ba kina iya tafiya ki bani guri. Final." Yayi magana cike da tsawa ransa a ɓace. Miƙewa ta yi tsaye tana duban sa yadda yake mata wani matsiyacin kallo. Ganin ya ɗauki zafi ya sa ta faɗin, "Okay darling, bani minti 30 yanzu zan gama." Bai sake cewa komai ba illa kayansa da ya ɗauka ya nufi bedroom ɗinsa. Kallo ya kunna yana kallon news. Bayan ya watsa ruwa, tirikwata ne a jikinsa kaɗai, ga sanyin air conditioner da ke ratsa fatar jikin shi. A haka ta turo ƙofar ta shigo, hannunta ɗauke da tire ta ajiye a saman bedside drawer. Tana faɗin, "My Aliyu, gashi nan na kammala." Kallon gurin yayi, ga wani ƙamshi da ya cika ɗakin. Ba laifi ta wanke zuciyarsa, amma sai ya basar ya ci gaba da kallonsa tamkar bai ji abin da ta faɗa ba. Ficewa dai tana ƙunƙuni tana faɗin, "Matsalata da kai miskilanci da rainin wayo, Aliyu." Ko da ta fita, ci gaba da kallon sa yana rage volume ɗin TV. Tana sake shigowa. Wannan karan har ta sauya kaya zuwa na bacci mai kyau matuƙa. Riga ce doguwa mai zubin ƙyallen tatakoko. Babu marabarsa da babu. Red ne colour ɗin mai hannun bra, duk ƙirjinta waje yake. Ƙarasowa ce ta hau gadon tana duban fuskarsa yadda ya wani ɗauke kai. Shi a dole an gama ɓata masa rai. Matsawa ta dab da shi ta kai hannu ta ɗauki potato balls ɗin guda ɗaya. Ta kai bakinsa tana faɗin, "Sorry mana darling, ɗan cika ji ko yayi yadda kake so." Kau da kansa yana jifanta da harara wanda ya sa ta sakin murmushi. Komawa ta ta ɗaya side ɗin ta maida fuskanta tana faɗin, "Haba mana Aliyu, please open your mouth, ka ji darling?" Bakin ya buɗe ta saka mai. Kafin ta yi kissing ɗin shi ta ce, "My darling, I love you, Aliyu." Haka ta dinga bashi yana wahala da ita har ya cinye shi tas. Lemon kwakwar ma a baki ta dinga bashi har ya ƙare. Ya sani tabbas Samha ba ƙaramin so take masa ba. Sai dai sam bata san yadda za ta tafi da son har ya dinga tasiri a zuciyar Aliyu ba. Wannan shine damuwansa da ita. Kuskure baki yayi tare da turaren baki masu ƙamshi. Ya dawo ya kwanta tare da janyo ta jikinsa baki ɗaya. "Sama, gobe Dukku za mu ziyara da Hajiya. Kin ga ba don aikin ki yafi komai ba, da gobe kaɗai sai ki bi mu mu tafi tare. Hakan zai faranta raina." Aliyu ya furta yana wasa da sumanta. "Ayya my darling, kaga kuwa tun auren mu sau ɗaya kawai na je. Sai dai sam garin bai mun ba Aliyu, shi yasa sam bani muradin sake zuwan sa a raina. Ku dai Allah ya kai ku lafiya, ya tsare min kai Aliyu." Sama ta faɗi tana sake ƙwaƙume shi. Sam Aliyu bai ji daɗin maganarta ba. Ya rasa me yasa Sama bata iya faɗa mutum magana ta zikan da zai mai daɗi ba. Abin da ke sake tunzura zuciyarsa a kanta kenan. Sam bai iya sake cewa komai ba, illa juya mata baya da ya abinsa. Duk yadda ta so ya biye mata ya ƙi hakan. Washe gari ko da za ta fita ko a dawo lafiya bata ce masa ba. Ta sa kai ta bar gidan. Hakan ko ba ƙaramin zafi ya ma Aliyu ba. Ƙarfe 10 Hajiya Maryama tare da Iya ne suka fito cikin shiri. Daidai lokacin Aliyu shi ma ya fito yana sanye cikin gezina brown color, ɗinkin riga da wando. Sai hula da ya saka wanda ya sake fiddo cikar zatinsa. Ya yi matuƙar yin kyau cikin shigan har sai da Iya ta wasa shi yana dariya.
Suka nufi ƙatuwar Range Rover ɗin shi baƙa wuluk, shine a front seat, yayin da Iya da Hajiya Maryama ke baya. Direba ya ja bayan an shirya komai na tsaraba cikin boot. Suka fice daga gidan, Baba Buzu da sauran hadimai na musu fatan dawowa lafiya. Haka suka ɗauki hanyar Dukku, wanda nan ne mahaifan Hajiya Maryama. Gari ne na Fulanin usul, wanda daidai gwargwado an samu ci gaba sosai a garin yanzu. Tafiya ne suke yin sa cikin jin daɗi suna hirarsu har suka isa Dukku. Aliyu na ta faman raba ido, yana ganin sauye-sauye da dama domin rabon shi da Dukku ya yi shekaru. Ƙofar gidan su Hajiya Maryama da suka yi rayuwa suka fara isa, inda babu kowa ciki sai wasu abokan arzikin iyayen nasu ke zaune ciki domin raya muhallin, wanda Hajiya ce ta sa aka maida ginin bulo aka gyara gidan sosai. Malam Kalla suke zaune da iyalansa Laminde tsawon shekaru. Nan da nan suka tarbi su Hajiya cikin nuna tsantsan murna da zuwansu. Sun jima sosai a gidan, Hajiya ta sa aka dinga shigo musu da tsaraba. Buhun shinkafa ne zuwa su taliya da man gyaɗa, sai Laminde da aka haɗa mata har da atamfa. Tamkar za su zub da hawayen murna haka suka dinga sa ma Hajiya albarka. Aliyu ya sa hannu ya zaro 10,000 ya ba Malam Kalla. Nan fa ya fashe da hawaye yana ma Aliyu addu'o'in gamawa lafiya. Daga nan gidan Malam Ilo suka nufa. Tun daga nesa Hajiya ke hangen gidan yadda ta san shi. Katanga duk ya zube, babu wani ci gaba da aka samu na a zo a gani a gidan. Sanya kansu cikin sauran gidan yayi daidai da jiyo musu wani irin ihu da ake zambaɗawa. Jikin Hajiya har rawa yake, suka yi saurin sanya kansu cikin gidan. Huraira da kanta ta shirya abincin da ta gama ta kawo gidan Malam Ilu. Gaisuwa ta girma da mutunci suka yi da Hajiya Maryama, wadda ta daɗe da sanin irin amincin da ke tsakanin Huraira da Habiba. Farar shinkafa ce da miya, wadda aka yanka kaji biyu aka yi amfani da su a miyan. Sai haɗaɗɗiyar dambun zogale wanda already Hurairan shi ta yi a gidanta. Sai ta kawo lemo da ruwa a kai kusa da Hurayya ta je tana faɗin, "Hurayyan inna, ya aka yi ne wai? Ban ji kin tambayi Dije ba." Hurayya ne ta yi murmushi tana faɗin, "Innan Dije, ai na san yanzu tana boko, ni ma Inna Mairo ta ce zan yi karatu har sai 'yan garin nan sun yi alfahari da ni." Yadda ta yi maganar bilhaƙi ya sa Aliyu dubanta, yana jin wani abu na taɓa zuciyarsa. Tausayin Hurayya ya yi ma zuciyarsa da baibayi farat ɗaya. Dafa kanta Huraira ta tana faɗin, "Masha Allah Hurayya, na yi farin ciki ki ce za ki gudu cikin garin Gombe, ki bar mu da kewanki. Ko yaya Dije za ta kasance? Na yi miki murna Hurayya, domin duk wanda ya ga irin rayuwar da kike zai ji miki daɗin a raba ki da wannan garin baki ɗaya." Ta ƙare magana tana share hawaye, domin ita kaɗai ta san yadda take tausayin Hurayya da Habiba. Barin ma da lalurar makanta ta samu Hurayya. Duban Hajiya Maryama ta yi tana faɗin, "Hajiya, hala za ki tafi da Hurayya cikin gari, amma kin kyauta ko? Allah ya biya ki." Murmushi Hajiya Maryama ta tana faɗin, "Ai ya zama dole Huraira, ba zan iya bacci yau ba idan ban tafi da wannan ɗiyar gabana ba. Ni na ga baƙin zalunci yau a idona. A ce Ilu ne zai hau ruwan cikin yarinyar nan yana jibgarta kamar ba jinin shi ba. Tabbas a wannan karon zan ba shi mamaki. Zai kuma san cewa Hurayya ‘ya ce da ya kamata ya alfahari da ita. Makanta kuwa idan har ba da shi Allah ya rubuta za ta rayu ba sai ya zama tarihi. Matuƙar arziki za su yi ranar su." Ta ƙare magana tana duban Ali da ke gyaɗa kai alamun amincewa ga duk zantukan da ke fitowa daga bakinta. Kafin ya buɗe baki ya fara magana yana faɗin, "Tabbas Hajiya, ni ma abin da na yanke kenan. Zan zama uba kuma yaya a gurin Hurayya. Zan tsaya tsayin daka domin ganin rayuwarta ta inganta." Inna Habiba ta kasa rufe baki, wani farin ciki take ji yana ratsa ta, wanda rabon da ta ji hakan har ta manta. Tabbas ɗan uwa mai son ka a rayuwa yayi. Dangi duk sun yi duk wanda ba shi da dangi yayi kuka. Yau gashi za a cika mata burinta akan Hurayya. Buɗan baki tayi za ta yi magana, Hajiya tana faɗin, "Tashi kira min azzalumin a yi ta ta ƙare. Ke ni yau ko ni ko shi a garin Dukku. Har ke ma ya bani takardunki mu tafi can ki huta da ƙuncin rayuwa idan har ba zai sauya hali ba, ya zama miji a gidansa ba." A tare da Huraira suka fice cikin sa'a sai ga ɓullewarsa da alamu daga gidan sahibarsa Sahura yake, tunda ba gida ɗaya ya aje su da Habiba ba. Amma hakan bai hana Habiba kwankwaɗar takaicin kishiya ba. Sanar da shi suka yi Hajiya na son ganinsa, sai da cikinsa ya murɗa domin ya san akwai rigima yau. Ba tun yanzu ba, Ya san Hajiya ba ta ƙaunar zamansa da Habiba, shi kuma Allah ya gani yana son Habiba. Lokuta da yawa yana mamakin kansa yadda yake aikata wani abun a kansu. Cikin asaɓule suka jera har zuwa gidan. Ta sallama ya shiga ya sami guri ya zauna. Sam ya kasa haɗa idanuwansa da kowa a cikin ɗakin. Da ƙyar ya haɗa kalaman gaisuwa ya jefa su ga Hajiya. A daƙile ta amsa tana faɗin, ɗago ka dube ni Ilu. Yau ko ni ko kai a garin Dukku. Ina so ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji. A yau zan bar garin Dukku da Hurayya, kai da ita sai dai gaisuwa lokaci bayan lokaci. Shi ma don mu fita haƙƙin musulunci. Don haka sai ka faɗa a gwal ɗin taka ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Sai magana ta biyu, idan har ka gaji ta Habiba a yau nake so ka bani takardarta, ka saka min ita in haɗa su in tafi da su tunda kai an riga da an shanye ka. Ko da yake dama can ba wani mutunci ne da kai ba. Ta ƙare magana tana tsare sa da idanu, jikinsa zufa kawai ke ketowa. Babu masifan da ke ratsa shi irin a ambaci kalaman rabuwa tsakaninsa da Habiba. Yana mata wani irin so da baki ba zai iya ƙiyasta shi ba. Duk abubuwan da ke faruwa suna faruwa ne ba tare da son ransa ba. Cikin rawar baki da tashin hankali yake faɗin, a radin Allah Hajiya, ba zan iya sakin Habiba a nan duniya ba. Ina son ta, ita ma kuma tana so na, ki mun rai, kada ki raba ni da matata. Wani kallo Hajiya ta watsa mai tana faɗin, ashe har wani so ka sani Ilu, kake zaluntar su kana wulaƙanta su. Dubi fa yadda Habiba ta koma, haka ka auro ta? Na ce haka muka baka Habiba? To bari ka ji, wallahi idan har Habiba ta zaɓi rabuwa da kai ina tabbata maka ko kotu za mu tafi sai ka sake ta. Sha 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 sallamamme kawai. Ke kuma Habiba kina son zama da shi ko kuwa? Shiru tai tana sharan hawaye. Domin tana son mijinta, baƙin uƙubar da take ci a hannunsa yake sa take jin ya fita ranta. Amma da dai za a gyara za ta zauna da shi, tun da gashi za a ɗauke Hurayya, wacce halin da take ciki ya fi komai sake dagula mata lissafi. Ganin ta ƙi cewa komai ne yasa Hajiya fahimtar lallai ba ta son rabuwarsu. Cikin takaici take faɗin, shikenan Habiba, tunda kin zaɓi zama da mugu ba zan kashe aure ba, amma ya zama tilas ki koma gidan gadon mu na iyayenmu ki zauna da su Malam Kalla. Ɗakunan nan da nake sauka idan na zo nan zaki amfani da guda biyu, a bar min ɗaya ya ishe ni. Idan ya biyo ki amfaninsa, in bai zo ba ki rabu da shi, zan baki jari mai yawa ki yi kasuwanci, kin ji ko? Gyaɗa kai ce tana mai jin farin ciki da ƙaunar Hajiya Maryama na sake mamaye zuciyarta. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Hurayya, wallafar Aisha Ɗan Sabo. Duk ku biyo mu a cikin shiri na gaba.